Inuwa, Allah ya masa arzikin samun ɗa namiji mai suna Abdulrazaki. Allah Ubangiji ya masa arzikin duniya da na lahira. Allah ya kare shi daga sharrin rayuwar duniya da na lahira. Allah ya raya shi cikin addinin musulunci ƙarƙashin Alƙur'ani mai girma. Kuma uban, Allah Ubangiji ya ƙara masa buɗi yadda zai yake so ba tare da wata wahala ba ga Alƙur'ani. Mahaifiyar kuma Allah Ubangiji ya ba ta lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara mana buɗi. Wanda ke nema haka bai samu ba, Allah Ubangiji ya bada. Wanda aka ba mu, Allah ya musu albarka. Allah ya mana buɗi baki ɗaya. To jiya mun kwana inda Annabi Suleiman aka kawo masa hadaya daga wannan mata mai mulki, ya mai da su tare da hadayansu, ya musu barazanan kuma zai zo musu da rundunar da gabar da yamma kudu da arewa ba mai iya taranta. Kuma idan suka kuskura har ya shigo, ya ce za mu fudda su daga wannan gari a ɗaure a kaskance. To a nan aka tsaya kan ba musulmi. Yau Annabi Suleimanu ya dawo cikin fadawansa, shi ma mataimakansa masu fada, wato masu bashi shawarwari a majalisarsa. Qala, sai Annabi Suleimanu bayan ya kori masu hadaya, ya waga kan mashawartan, sai ce: ya ayyuhal mala'u, ya ku manya-manyan mutane da muke tare da su, wanda muke haɗuwa mu yi shawara, ayyukan daga cikin ku wane ne ya atini zai zo mini bi arshiha, da gadon nan nata? Huda huda ta ce masa wala arshun azim. Ashe duk labarin da ake nan, wannan abun ya tsaya masa a zuci, don bai da irin wannan gadon. Da yake dai dama za a ce kila duniya ba ta dame shi ba sosai, amma ne ba shi da wannan gadon. Ya ce wa zai zo mini da gadon ta ɗin nan qabla, kafin an yi atuni su zo mini musulmi na halin su suna musulmi. Allah ya gaya masa za su zo kuma amma suna musulmi. Don haka wato a can baya ya ce Allah ta'alu alayya wa asuli musulmi da ƙarfi girman kai, ina kiran ku zuwa ga musulunci, ku zo min kuna musulmi. To yanzu ya ce wa fadawansa, wa zai zo min da gadonsa kan gadonta kabla, kafin an yi atuni su zo mini musulmi da suna musulmi. To a cikin majalisa, kar ku manta, akwai mutane, akwai aljanu, akwai tsuntsaye a majalisar Annabi Suleiman alaihi salam, kuma kowa ana hulɗa da shi. To daga cikin ɗan majalisa akwai wanda ake kiransa Ifritu. Shi ba minal jinni wa dairi ba, a'a, minal jinni ne. Yan kwa musulmi. Qala ifritu.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Ya ce mana.
وإني عليه لقوي أمين.
Qala ifritun, a cikin majalisar akwai wani mai suna Ifritu, minal jinni, amma daga jinsin aljanu, ba mutane ko tsuntsaye ba. Ya ce wa Annabi Sulaimanu: ana ni Ifritu, atika bihi, zan zo maka da wannan gadon, qabla, tin gabanin, an taquma min maqamika, ka tashi daga wannan mukami naka, kafin a gama zaman majalisa mu tashi, ni zan zo maka da wannan gado. Kun ji Ifritu mala. Ya ce wa inni, ni Ifritu, alaihi, akan wannan gadon, ba an ce arshun azimun ba, ya ce komin girmansa, laqawiyun, ni mai ƙarfi dan yawa ko shi zo da shi, kuma aminu, ni amincece ne, duk zinarin da ke cikin wannan gado a ɗaure wanda aka yi da shi, ba wanda zai san wanda zan kawo maka shi daidai waje da babu hakinci. Malam, kaji ifritun min aljinni ya ce.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Ya ce mana.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Ya ce mana.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Haka yake ma.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Bayan Ifritu ya gama maganarsa zuwa ga Annabi Suleiman, qala alladhi, wannan dai wanda inda a wurinsa kadai hasan ne ilimin minal kitabi, yake da ilimin littafin at-Taura, mai karantar da su, mai kiransu zuwa ga Allah, shi kadai ne, shine Annabi Suleiman. Malama sun ce Asif bin Barkhaya In asifu asifu sai a yadda huɗu. In ko ɗaya daga cikin hudun a yadda asifu. Ashe Allah bai faɗi wancan ba. A'a, wannan dai wanda inda hu inda nan maqamun hasan ne, wanda a wurinsa kaɗai ilmun minal kitabi yake da ilimin nan na attaura, mai musu wa'azi, mai kiransu, annabinsu Annabi Sulaiman. Shi ya mayarwa wato ifiritun minal jinni magana, ya ce ana ni da kace za ka kawo min kafin mu tashi daga majalisa, ai atika bihi, ni zan iya zuwa maka da shi ifiritu, qabla an yartadda ilayka tarfuka, kafin ido ka kyafta. Ni ina neman wanda yake da sauri fiye da kyafta ido ne. A majalisar ba samu ba. Yan uwa musulmi, suna haka sai ga gadon ya kaji Annabi Suleiman. Falamma ra'ahu, lokacin da Annabi Suleiman yana gama wannan maganan, ga gadon ya zo, mustaqirran, gadon a tabbace shine inda hu a gabansa. Qala, sai ya ce hada, ina ifiritu? Yace gani. Yace to hada min fadli rabbi. Kaga falalan Ubangiji na. Gado ya zo kuma ya min haka ne ya ni don ya jarabce ni, ya ga a ashkuru, zan gode masa akan wannan nima, am akfuru, ko zan kafirce masa. Wannan jawabi na Annabi Suleiman, Allah ya kawo masa gadon kafin kifta ido, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Man shakara, Annabi Suleiman ya ce wanda ya gode wa Allah akan nimarsa da ya masa, fa inna ma yashkuru li nafsi, godiyar za ta dawo kansa ne, shi zai amfani da ita. Wa man kafara, wanda duk ya kafirce wa ni'imar da Allah ya masa, to fa inna rabbi, lalle Ubangiji na ni Suleiman, ganiyun, mawadaci ne, ba ruwansa da kowa, ko kai ko karkai. Karimu ko Ubangiji na mai mutunci ne, mai daraja, duk wanda ya gode masa zai ga sakamako mai kyau. Sai ya ce
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Qala, sai Annabi Suleiman ya ce ina injiniyoyi? Kasan a cikin taron akwai masu kere-kere, masu sassaƙe-sassaƙe, masu muta cikin ruwa su ne, babu wanda ƙarƙashin da babu. Ya ce ina injiniyoyi? Suka ce ga su. Sai ya ce musu nakiru laha arshaha, nan da kankanin canza kamannin gadon nan. Suka tashi suka kama canza kamannin gado, suka canza, suka mai da shi ba yadda yake da ba. Ya ce to a ajiye masa shi a haka, in ji Annabi Suleiman alaihi salam. Suka caccanza shi. Ya ce nan gura idan ta zo sai mu ga a tatani za ta gane gadon nata, an ko ta kunu za ta kasance minan da la ya ta daga cikin wanda ba za ta gane gadon ta ba. Aka canza gado, aka aje, aka ce a bar shi. Duk an canza abin da ta sani. Sai ya ce
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟
Ya ce mana
قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Ai ba baya take ba. An canza gado, an kammala. Falamma ja'at, lokacin da wannan mai mulki, wannan mata mai ji da kanta ita ma ta iso fadan Suleiman, da ta zo kila sai aka ce da kafin a ce mata kila, falamma an riga an daɗe ƙofar gidan Suleiman fadan, an yi mumarradun min kawari, an sa kaskon karau, eh na sani, an sa kaskon karau an daɗe, domin kafin a ce mata gadon ki ne ko ba naki ba, an canza fadan, an kaskon karau, da ka zo kanka za ka gani. Falamma ra'au ra'atu hasibatu lujjatan, da ta zo wannan wuri, wa kashafat an saqaiha, sai ta ce bari ta janye zannuwanta, don tana tafiya, al'adar su ne na Larabawa, lullubin tana jan ƙasa. Sai ta janye don kada ta jika wannan kaya nata, domin ga ruwa za ta yi. Malam kaji ba ruwa ba ne ai. Suka ce masa a in suka ce a ki bar kayanki, innahu sarhun mumarradun min qawari, ai da ne. To wannan za ta kawo mishi dukiya da ɗansa fa ta gani, ta ce ruwa ne, bari ta janye kayan ta katar da kaya ta ja za ta kwana. Aka ce a ki bari, da ɗaya ne ta kashi ba zai nufi. Yan uwa musulmi, to shi kenan da ta shiga ta tadda wannan gado, kila sai aka ce da ita Mamni lil majhuli. Sulaimanu ne, Ifritu ne, wani ne daga cikin 'yan majalisa, daga cikin mutane, daga cikin aljanu, kila.